أنزل ربي القرآن نورا للناس وتبيانا، نحيا بهداه وشرعته شيبا شبانا وفتيانا.
يا حامل آي النور فتى،
بشراك عطية ذي المنن،
بشراك عطية ذي المنن.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Bayan haka, 'yan uwa da suke tare da mu a daidai wannan lokaci kuma a wannan gidan TV na Wisal Hausa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa da ku a wannan shiri namu mai tarin albarka, shirin tafsiri da malamansa. A har kullum dai yau ma ɗin muna tare da malamin namu a wannan zaure, malaminmu wanda shine Malam Kabiru Umar Wasagu. Malam, barka da zuwa. To alhamdulillah, a wancan shiri dai da ya gabata, malam, ka yi mana bayanai daban-daban akan wasu daga cikin littafan tafsiri muhimmai da aka wallafa, wanda an yi bayani akan littafi na Abu Ja'far Ibn Jarir at-Tabari da littafin shi Jami'u al-Bayan, sai kuma littafi na tafsir al-Qur'an al-Azim na babban malami Ibn Kathir, Allah ya musu rahama gabaki ɗaya. Akan waɗannan bayanai ne muka tsaya a wancan zama da ya gabata. Na'am, sai kuma littafi na Adwa'ul Bayan, wanda shi ma ɗin na babban malami ne, wato Muhammadul Amin Ash-Shanqiti. To a yau, malam, za mu taɓo bayani ne akan muhimman littafai da aka wallafa da suke bayani ko kuma suke tafsiri da ra'ayi wanda yake yardajje, ra'ayin da malamai suka ce e, wannan ra'ayi idan an yi tafsiri da shi babu laifi, ana iya karɓan shi, tunda waɗancan bayanai duk sun shafi ko kuma mu ce suna da alaƙa ne da tafsiri da abin da yake ma'athur, abin da yake riwaya ko wani dalili da ake jinginawa zuwa ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ko sahabbai ko tabi'ai. To malam, waɗanne littafai ne muhimmai wanda za a iya mana nuni zuwa gare su, wanda abin da aka fi mai da hankali a kansu shine tafsiri da ra'ayi irin ra'ayin da yake wannan yardajje ne, ba wanda ke da matsala a cikin shi ba, ba wanda ke kunshe da son zuciya da son rai ba?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda da ikon shi da kaddarawa shi sake haɗa mu wannan wuri da wannan rana da wannan lokaci domin ci gaba da shirye-shiryen da aka saba a wannan wato gidan TV mai albarka, wato Wisal Hausa TV, wanda ke watsa bayanai da kuma darussa na musulunci. Kamar da aka sani, wannan darasi da aka bamu tafsirin Alkur'ani da malamansa, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ci da sanya muna muwafaka da dace da kuma wato bayyana abun da wato aka yi bayani akan shi wannan ko kuma wannan fanni.
Na'am.
Kamar yadda bayani ya gabata, tafsiri bil ma'thur an tattauna akan shi, haka nan da littafan da misalai akan shi da kuma muhimman littafan da suke zama matsayin masdar ko kuma maraji na wannan fanni. Hakanan tafsiri bin ra'ayi shi ma an tattauna akan shi. Sannan kuma wato a wannan zaman ne za a ambaci wasu daga cikin littafan da suka tattauna akan wa'annan wato wannan nau'i na tafsiri. Babu shakka wannan nau'i na tafsiri, kamar yadda aka sani yan uwa musulmi, wato shine nau'i na biyu daga cikin anwa na tafsir waɗanda suke wato suka halatta, kuma tafsiri da ra'ayi wanda ke ya inganta kuma ya halatta.
Kamar da bayani ya gabata, ma'anar shi shine fassara Alƙur'ani mai girma ta hanyar fahimtar da Allah ya ba mutum bayan ya yi ilmami da wasu nau'i-nau'i na ilmomi guda 15 da malaman ulumul Qur'an ko kuma malaman tafsiri da abin tafsirin tafsirin suka ambata. Daga cikin littafan da suka yi magana akan wannan, wa'anda za mu karuwa da su a wannan gefen, akwai wato tafsirin da ake cewa Mafatihul Ghaib na Imam Razi.
Na'am.
Hakanan wato tafsirin da ake ce Al-Bahrul Muhit na Abi Hayyan.
Na'am.
Hakanan irin tafsirin Lubabul Tawil fi Ma'ani Tanzil na Al-Khazin, da irin wato tafsirin Madarikut Tanzil wa Haqa'iqut Tawil lin Nasfi, da kuma irin Aisar Tafasir na Malam Jazairi, da sauran daidai littafan da wato Allah ya ba su baiwa, ya ba malaman masu su baiwa a wannan fanni.
Na'am.
Hakan akwai wato littafan da su kuma sun haɗa hanyoyin guda biyu. Kasan bayanin farko ya gabata ne akan tafsir bil ma'thur da kuma wancan littafan da aka ambata a wancan zaman.
Na'am.
To wannan kuma tafsir ne bin ra'ayil mamduh ko kuma Mahmud. Akwai littafan da su kuma wato sun haɗa biyun. Ko wancan ɗin akwai wannan nau'in, sai dai galibi a wurinsu ma'thur.
Na'am.
Su kuma galibi a wayannan da muka ambata tafsiri ne bin ra'ayil Mahmud.
Na'am.
To akwai littafan da su kuma kana iya cewa 50-50 ake, ma'ana sun taba abun nan, akwai tafsiri bin ra'ayil mamduh ciki, sannan kuma akwai tafsiri bil ma'thur ciki, sun hada biyun.
Na'am.
Ma'ana sun hada bainar dirayati war riwaya. Misali kamar tafsirin wato Fathul Qadir na Imam Shaukani, da irin tafsirin wato Zadul Masir na Ibn al-Jawzi.
Shaukani, na'am.
In ka dibi wannan tafsirai guda biyu, babu shakka sun hada kowane daga cikin wayannan fannonin guda biyu, wato tafsir bil ma'thur da kuma tafsir wanda yake bil ra'ayil mamduh, ko kuma tafsiri da ijtihadi bayan wato ɗinkewa da sanin fannoni daban-daban na wannan ilimin.
Na'am. To malam, bayan misalan nan da aka kawo game da su waɗannan tafsirai, to shi ma ɗin har ila yau zai kyautu a ba mu kaɗan daga cikin misalai na littafai wanda idan an ambace su, su ne waɗanda suka wallafa su sun lura sosai ko kuma sun keɓanci abin da ya shafi ra'ayi wanda yake abin zargi, wanda ba ra'ayin da ake so ba. Saboda a har kullum idan aka kawo abin da yake shine na ƙwarai, to yana da kyau fa a kawo kishiyan shi saboda a iya tantancewa. Don idan aka san abin da yake akasin gaskiya, to yakan ba da dama a iya riƙe asalin gaskiya din. To malam, ko za a ba mu wani sashe na misalin irin tafsiran da su kuma suna saɓanin wancan da aka ambata na ra'ayi mai kyau wanda ake yaban shi?
Gaskiya ne. To su wayannan littafai da aka ambata, kasan bayani ya gabata akan tafsir bil ma'thur.
Na'am.
Sannan bayani shi ma ya gabata har yanzu akan tafsir bil ra'ayi. A tafsirin da ya na farko din, tafsir bil ma'thur, an ambaci littafai kuma har mun tattauna akan rayuwar wato ma'abuta wayannan littafai din.
Na'am.
Sannan su littafan karan kansu. To shi ma wannan ra'ayin da kuma wannan littafan da muka ambata yanzu, Allah ya so yadda in Allah ya kaddari haɗuwar mu zama na gaba, za a yi bayanai akan wato yanayin wa'annan tafsirai. Yanzu kawai misalai ne kace kake nema na littafan kawai.
Na'am.
A zama na gaba da ikon Ubangiji, in Allah ya kai mu ya kaddari za a ci gaba, to insha Allah za a yi bayani akan wa'annan tafsirai da miza kowane daga cikinsu da kuma wato misalai. To shi wannan ra'ayin na biyu da ka ambata, wato ra'ayi wanda yake abun zargi, wanda muka ba da misali cewa littafai ne ko kuma tafsiri ne na malaman da wato suka kauce ma aƙidar gaskiya, sun bar manhajin sunna, sun bar fahimtar magabata, an sa son zuciya ciki, irin wato Mu'tazila, irin Shi'a, Irin sufiya da sauransu dai. Suna littafansu da suka wallafa a wa'annan ra'ayoyi nasu. In ka dibi misali tafsirin da ake ce ma Tanzihul Qur'an al-Karim anil Mata'in na Alqadi Abdul Jabbar. Tafsiri ne wanda yake wato yana kunshe da a wa'annan alamomi ko kuma wa'annan ma'anoni na ainihin juya aya, wato ba yadda aka saba ba ko kuma ba yadda wato ingantaccen bayani yake game da ita ba. Haka na irin tafsirin Kashaf, duk da kasancewa shi sananne kuma mashahuri a wurin mutane, kuma ana karuwa da shi ta gefen ilimi, amma mai shi Azzamakhshari shi da kanshi yana bayani cewa shi mu'tazili ne.
Na'am.
Saboda haka wasu ayoyin zaka samu wato ma'anoninsu akwai, in kana kula da harka aƙida da kuma fahimta, zaka samu akwai halal, wato akwai kurakurai waɗanda suke ba su dace ba ga aƙidar, wato aƙida madaidaiciya, amma kana iya karuwa da shi ta gefen lugha, saboda bawan Allah, Allah ya hore mai sanin lugal Arabiya da dukkanin wato huskokinta.
Na'am, su mu'tazila wannan malam, wato daga ciki su kamar a taƙaice dai malam, kamar menene yanayin abin da suke tafiya a kai ne, tunda ana yawan yi mana kashedi a kansu?
Mu'tazila wato yanki ne na wato firkoki ko kuma ɗariƙu ko kuma ƙungiyoyi da suka ɓalle tun zamanin wato sahabbai.
Na'am. Na'am. Na'am.
Zamanin sahabbai, bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi, bayan Abubakar ya tafi, bayan Umar ya tafi, fitinunan da suka fara faruwa farkon zamanin Uthman da kuma zamanin Ali.
Na'am. Na'am.
To ga lokacin nan sadda Shi'a ta balle, sannan kuma aka samu yankin wa'annan mutane suna da ra'ayoyinsu daban da ainihin ra'ayoyin ahalis sunna akan tauhidi da ma ma'anar imani da kuma wato mutum wanda yake aikata kabira, wato mai aikata babban laifi a zaman shi na abun nan, shin shi musulmi ne kuma musulmi ba ne?
Na'am. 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 Babban laifi. Na'am. Na'am.
Sannan in ya mutu me matsayin shi? Wuta zai je ko ba wuta zai je ba? Su a ra'ayinsu shine wato a nan duniya kafin ya mutu tsakanin manzila biyu yake, fi manzilatin bainar manzilatain yake.
Na'am.
Ba a ce mai mumini ba kuma a ce mai kafiri.
Eh.
Amma in ya mutu kawai wuta kawai, kuma dawama zai yi a cikinta.
Allah ya kyauta. To kuma irin wa'annan su ne kuma suka zo suka rubuta tafsiri.
Allah wani zai su ne kuma suka rubuta tafsirinsu.
To kaga kenan wancan abun zai iya harbar su su bayyana wasu ra'ayoyi wanda sun saba asalin hanyar wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ai ƙwarai da gaske wannan ra'ayin nasu, eh, ƙwarai ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske, wannan ra'ayin nasu mummuna, to babu shakka zai ingiza su ga fassara wasu ayoyin Alkur'ani da irin ra'ayinsu da irin fahimtar su.
Na'am. Eh eh. Eh. Allah ya kyauta.
Da kasan dai wato ɓangarorin siyasa, kasan ya ce ana siyasa, kai kana wani fati, ni ina wani fati, to duk abin da zai taimaka ma fati na shi zan tabbata fa.
Eh. Ƙwarai.
Kuma ina adawa, kiyayya, rashin yadda da duk wani abun da fatan ka ya kulla.
Na'am.
Saboda ka da ƙarya da gaskiya ni duk zan tara don wato tarwijin sil'ata, ma'ana in rubuta ainihin abun hajar ta wurin jama'a su gamsar da ita ga mutane, a gamsu da ita a yi amfani, kuma zan soke taka da duk damar da Allah ya bani.
Eh. Wannan hajarka ka gabatar da ita ga mutane. Na'am. Na'am.
To akan wannan, saboda kauce ma hanyar gaskiya. Amma in ka ce kana son gaskiya, kana son ka fahimci, kana ahli sunna, kana son bin tafarki wanda ke ya dace, to za ka yi kirda don gaskiya ina take ka bita. Duk wanda ya faɗi gaskiya, in dai ka gane gaskiya ce, to kowane ne za ka yarda da shi.
Gaskiya ne.
Na ma'ana babu ta'assubanci cikin al'amarin.
Haka.
Amma ƙin gaskiya shi ke sa ta'assubanci ya shiga, ƙungiyanci ya shiga, sannan kuma wato sai ga abubuwa sun shiga haka waɗanda suke sai su ja wato abun da bai kai kafirci ba yana iya kai kafirci.
Na'am.
Abun da bai kai ta kara ya karya sai ya zan allura ta iya tono galma.
Na'am.
To saboda haka wannan kenan a ra'ayoyinsu kenan. Su kuma ahli sunna, kamar da ka sani kuma ƴan uwa musulmi suka sani, a ahli sunna bawan mutum murtakabir kabira a wurin su,
Na'am. Na'am.
kuma murtakibul kabira a wurin su a nan duniya kafin ya mutu,
Na'am.
to mumini ne da imanin shi, sannan fasiki ne ta hanyar wannan Laifin da ke aikatawa.
Eh. Na'am.
Amma idan Allah ya karɓi rayuwar shi, to yana cikin mashi'a ta Allah. In Allah ya ga dama ya mai afuwa, ba zai mai laifi ko ba zai kama shi da ba zai mai azaba ba. In kuma ga dama ya mai azaba gwargwadon laifin shi, amma dai ba zai dawo ma wata ba.
Haka ne. Alhamdulillah.
Matuƙar akwai nau'in imani.
Malam, yawwa, to littafin nan kake cewa daga cikin irin littafan tafsirin su akwai Tanzihul Qur'an anil Mata'in.
Eh. Na'am. Eh.
Eh, na'am.
Eh, ai babu shakka kai ka ji kamar sunan yayi kama da a ce kyakkyawan suna ko?
Yawwa, to ai shine fa kaga wannan wanda misali bai riga ya san irin waɗannan sharori nasu ba, to da ya ga irin haka kawai sai ya ɗauka, sai ya je ta karatu ma ya ɗauko waɗansu abubuwa a ciki yana tunani abu ne na ƙwarai.
Ƙwarai da gaske. Sosai. Ai da shi suke ribantar mutane da mafi yawa.
Na'am.
Ai za su ce maka suke kan musulunci kuma suke kan gaskiya, kuma su yi ta kawo abubuwa masu kyau sai saboda a jawo ka.
Eh. Na'am.
Sai ka shiga in kafin da zai gano abin ta'addanci ne, kuma alhali ba za ka iya fita ba a lokacin kada ka yi ƙarfi a ƙungiyar, baka da damar iya sake fita kuma.
Allah ya kyauta.
Allah Ubangiji ya tsare mu.
Na'am. To sai wasu daga cikin, ban sani ba ko malam, a ciki na ji ka ambaci irin su kamar sufiya, su ma suna daga cikin ire-iren su da irin su shi'a da su wa'annan mu'tazilawan, wato dukkan su dai kowanne yana da nashi rubutu da yayi.
Babu shakka.
Na'am. To Allah ya kyauta.
To amin.
To sai gaba ta kusan ƙarshe kenan malam, duk da waɗannan bayanai da suka gabata, to lallai zai kyautu mu ji waɗansu irin ƙa'idoji ko wasu ilmomi da ya kamata mutum ya nemi saninsu ko ya siffantu da su kafin ya kasance ya samu cancanta na yin magana a tafsirin Alkur'ani da irin wannan ra'ayi ɗin wanda yake ra'ayi wanda ake karɓa godajje kenan, ba irin wannan da aka mana bayani ba, Allah ya kiyaye, irin ra'ayin su mutazilawan haka da sauransu.
Gaskiya. Eh, gaskiya
Wani ilmomi ne malam za su taimaka wa mai tafsiri?
Gaskiya ne. To har yanzu dai ina ƙara tambihi akan cewa yan uwa musulmi mu gano cewa wato wa'annan misalai kaɗan ne kuma wa'annan littafai kaɗan ne daga cikin littafan da za mu ƙara tattaunawa, mu ƙara wasa a bayani game da su akan harkar littafan shi'a da kuma littafan wato sufiya da mu'tazila.
Na'am. Eh. Mm. Mm. Mm.
In Allah ya kaddare mu a zama na gaba, in Allah ya sa da za mu ji bayani gwargwadon hali fiye da haka.
Na'am. To alhamdulillah.
Yanzu da ke abun nan misalai ne aka ce a baya.
Eh.
To shi tafsiri da ra'ayi wanda ke ingantacce, to akwai ilmomin da sai mutum ya haɗa su sannan aka ba shi wannan damar, sannan yake da ikon yin tafsiri.
Mm. Mm.
Ba kawai duk da mutum ya ga dama ba, dole sai ka haɗa wato wasu ilmomi guda 15 waɗanda malaman ulumul Qur'an da ainihin manhajin mufassirin suka kawo.
Na'am.
Abu na farko dai ya kasance kana da ilimin lugal Arabiya.
Mm.
Dole ne ya kasance ka san larabci sosai, ba wai ka ɗan taɓa ba, ya zan ka san wani abu, ka san wani abu ba, ko kuma ka fara koyon ka san wasu kalmomi.
Mm.
A'a, sai ka san ma'anonin kalmomi, kowace kalma ka san in ta da ma'ana biyu, uku, huɗu, duk ka san ma'anonin, saboda wannan shi zai taimaka maka wurin fassara kalmar Alkur'ani mai girma ga irin yanayin da ta kasance.
Mm. Eh.
Shi yasa ma ake rawaitowa daga Mujahid, ɗalibin wato Abdullahi ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa la yahillu li ahadin an yatakallama fi kitabillahi ta'ala idza lam yakun aliman bi lughatil arab.
Allah ɗan Abbas, na'am. Mm.
Ma'ana bi halatta ga mutum wanda ya imani da Allah da ranar lahira ya shiga kawai cikin Qur'ani ya dinga fasarawa ba tare da yana da ilimi akan harshen larabci ba.
Na'am.
Saboda dole sai an wasa a abun nan akan shi.
Na'am.
Abu na biyu shine ya zan mutum ya san nahawu. Nahawu waɗanda muke karatu na wato sanin ƙa'idodin larabci.
Eh.
Ba ka zama mai tafsiri ingantacce, mai tafsiri wanda ya halatta ya samu dama ta yin wannan, sai ka san nahawu da ya kamata. Saboda jimloli da kake ganin su da kalmomi suna cancanzawa ne ta hanyar canzawar li'irabi.
Mm.
Ka san wani ne fa'ilun, ka san wani ne mafa'ulun bihi, ka san meye mawqi'in jimla, ismiya ce ko fi'iliya.
Mm.
Kaga misali akwai kisar da ake bayarwa wanda shahararra ce ga harshen mu na Hausa, tafsirin da Wato aka hakaito wata kisa mai dan ban dariya cewa ayar da Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa cikin Alqur'ani, cikin ayan suratul Baqara, fa hazamuhum bi idhnillahi wa qatala Dawudu Jalut.
Mm. Mm.
Aka ce wani malami mai tafsiri ya zo, to sai babu na hau, ya ce wa qatala Dawudu Jaluta, to ya ce wani dai ya kashe wani, da kowa ne ya kashe wani? Shin Jaluta ne ya kashe Dawuda ko Dawuda ne ya kashe Jaluta? Kaga wannan rashin fahimtar na hau ke sawa.
Gaskiya rashin larabci ne, inda a ce akwai wasu silsilan ƙarshen nan zai duba.
Inda a ce akwai Kwarai da gaske, wasu dan ƙarshe za a duba, sai ka san fa'ilin shi ya aiki, maf'ulin bihi kuma shine wanda ake ya faɗa sai ga Annabi Dawud shine ya kashe shi Jalut.
Aiki ya faɗa
Daga cikin abin da zai taimaka, ilimin da ya zama dole mu san shi kafin tafsirin Alqur'ani mai girma, akwai ilimin sarf. Sarf, sanin wato yadda kalmar ke jujjuyawa, tasarif nata. Daga nan za mu san asalinta. Misali, akwai abin da Kashaf, wato mai Zamakhshari, yake abun nan raddi akan wani, yake cewa akwai wani tafsiri da wani yayi, ya ce wannan biɗa kenan daga cikin bidiyoyin tafsiri, inda Allah subhanahu ke cewa yawma nad'u kulla unasin bi imamihim faman utiya kitabahu bi yaminihi fa ulaika yaqra'una kitabahum wa la yuzlamuna Wato fatila.
Fatila.
Yace yawma nad'u kulla unasin bi imamihim, akwai wanda ya fassara bi imamihim da ran tashar kiyama wai za a tayar da kowa a kira shi da sunan mahaifiyar shi. Bi imamihim ma'ana mahaifiyar shi. Nan duniya ana kiran ka da sunan, a kira ka, a kira mahaifinka, kamar a ce Musa Suleiman misali, a ce Kabiru Umar, a ce Zaid ibn Amr da sauransu. Kaga an kira ka da ainihin wato babanka. To shine ke cewa lahira mutum za ka kira shi da sunan mahaifiyar shi. To Zamakhshari ya raddi ga wannan magana, ya ce ai duk wanda ya wannan bai san larabci ba, kuma bai san bai da harkar sarf, saboda imam ba jami'i ne na ummu ba. Ummu wanda take uwa, jami'in ta shine ummahat. Saboda haka imam jami'i ne abun nan, imamihim daga ainihin wato wanda yake shugaba ne, wanda jami'in sai zan a imma ne. Saboda haka wannan kenan. Haka nan dole muna da buƙata ga sanin ilimin ishtiqaq, ina aka tsago kalmar larabci. Kawai kalmar masih misali, daga mashon aka ɗebo ta, koko daga wato mashon na sharewa, koko daga siyaha aka ɗebo ta, buɗe ido da ko shaƙatawa. Haka nan muna da akwai buƙatar sanin ilimin balaga da dukkanin nau'o'in nata guda uku, wato ilmul bayan, ilmul ma'ani da kuma ilmul badi.
Uku.
Da shi ne idan ka haɗa su, wato wayannan ilmomin na balaga, za ka iya sanin kalmomi idan suka cure, za ka fitar da, za ka san ma'anar, wato ma'anar da ta ɓuya, sai ka iya fitar da ita, ka kuma yi bayanin da ya kamata, sannan kuma ka gano irin usulubin magana da kyakkyawan, wato kyakkyawan bayani. Kaga ya shafi ilmin badi'i kenan. Shi yasa Muhammad da Dr. Muhammad Ibn Hussein Az-Zahabi mai a tafsirin mufassirin da ke cewa wannan ilimi na balaga, wato wayannan ulum ɗin nan guda uku, ilmul bayan da ilmul ma'ani da ilmul badi ɗin nan, su ne min a'zami arkani al-mufassir, wato suna mafi girman rukunai na mai tafsiri, saboda dole ne yayi mura'at, ya kula da muqtada na al-ijaz, na ijazan alqur'ani mai girma. Don haka sai da ilimin balaga ne yake cewa, kuma wannan bai yiwa sai ta hanyar fahimtar su. Sannan muna da buƙata ga ilimin wato qira'at. Ba mujarradin kawai ka iya larabci ba, a'a, ya kamata ka san qira'at gwargwadon hali. Kowace kalma ka san huska nawa aka ambata na qira'at da ke cikinta, don wani lokaci ma'ana takan canza. To in ka san kowace ruwaya ko kuma kowace ma'ana, ko da shaza ce kuwa, in dai an ambace ta, to ya kamata ka sani, saboda sanin ma'anar kira'a ko kuma sanin kira'a da ke akwai kalma na cikin abun da ke taimakawa wurin tantance ma'anonin kalma, sannan kuma da taujihi ko kuma tarjihin wata ma'ana akan wata ma'ana. Irin wannan kamar ya taharu da kuma abun nan ya tahurna da kuma ya tahurna misali. To suna nan da yawa. Haka nan ilimin nasikh wal mansukh, in mutum bai zama mai tafsiri wanda ya dace, wanda aka halatta mai fassara alqur'ani yadda ya kamata, sai ya samu cikakken ilimi na harkar nasikh da mansukh, ma'ana ayoyin da aka dakatar da aikinsu da kuma ayoyin da suke cikin aiki a halin yanzu. In ba haka nan ba, Mutum zai fassara aya alqur'ani alhali an dakatar da aikinta, karantawa ce kawai ake yana samun lada, amma an dakatar da aikinta. In ba hankali mutum sai fassara mutane ita kuma ya dabbaka mutane hukunci akan ta. Misali kaga inda Allah ke cewa walladhina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan wasiyatan li azwajihim mata'an ila al-hawli ghayra ikhraj. Kaga ayat ta nuna ayi wasiya ga mata. To in baka san cewa akwai hadisin da ya dakatar da ma'ana ayat bayan nasakhe ta, irin hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa inna Allah a'ta kulli dhi haqqin haqqahu fala wasiyata li warithin.
Wasiyat al-warith, na'am.
Allah ya ba duk wani mai haƙƙin shi, saboda haka mai gado bai da abun nan, mace kuma tana gado.
Haka.
To kaga da irin misali inda Allah ke cewa wallati ya'tina al-fahishata min nisa'ikum fastashidu alaihinna arba'atan minkum. Wannan aya tana magana akan cewa idan mace ta aikata alfasha a saka cikin daki a kulle ta a batta nan wurin sai ta mutu a ciki ko kuma Allah ya kawo mata wata mafita. To in ka ɗabbaka wannan hukuncin kaga baka san cewa an dakatar da hukuncin ta ba, tilawa ce kawai ke ake yi a samu lada, amma hukuncin nata an riga an nasaka shi da wata aya, ayoyin jalt, ayoyin rajam da ke cikin suratul Nur da kuma wadda ke cikin suratul abun nan Ahzab. Sannan muna da buƙata ga sanin kissoshi, sanin kissa bi tafasiliha, wato ka san kissa filla filla na cikin abun da ke taimakawa ga sanin wato ma'anonin alkur'ani, musamman yin bayani ya shafi kissa. Dama kana da wannan tarihin, don haka abun da ya dunkule na ma'anar sai ka ƙara fassara shi, wato ka ƙara bayyana shi.
Na'am.
Haka nan muna da buƙata ga sanin ilimin usulul fiqh kafin mu fassara alkur'ani mai girma. Wato mutum bai zama mai tafsiri wanda ke mai cin nasara ga harkar tafsirin shi sai ya zan yana da fahimta ga ilimin usulul fiqh, don da shine zaka tantance am, da shine zaka tantance khas, da shine zaka san mutlaq, da shine zaka san muqayyad, da shine zaka san mujmal, da shine zaka san mubayyan, da kuma zahir da mu'awwal da kuma rajihun da marjuh da sauransu ne, sai da wannan ilimin. Haka nan ilimin usuluddin, wato ilimin kalam kenan, ko kuma ilimin tauhid, yana taimakawa sosai.
Eh.
Ya zama dole ga mai tafsiri ya san shi, saboda da shi zaka san abun da ya wajaba ga Allah, da kuma abun da ya halatta gare shi, da kuma abun da ya koru, wato bai halatta a jingina shi ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Haka nan muna da buƙata ga wato ilimin hadisai waɗanda suka yi sharhi akan ma'anonin ayoyi. Misali kamar da bayani ya gabata, tafsirul Qur'ani bis sunna misali. To ire-iren wayannan hadisai, mai tafsiri kafin ya tafsiri ya kamata ya samu wayannan wato hadisai, ya fahimce su, ya san me suke nufi don taimaka mai ga ainihin bayyanar da ma'anar ayar alkur'ani mai girma. Sannan akwai wani ilimi suke cewa ilimin mauhiba.
Na'am.
Ilimin mauhiba shine ilimi ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala shi zai baka ka ji tsoron Allah, ka zama zahidun mai gudun duniya, ka zama wari'un mai tsantseni, ka kasance wato ka ƙara da roƙon Allah.
Na'am.
To shi kuma Allah sai ya gadar da kai wani irin ilimi wa abin da baka sani ba.
Na'am.
Shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wato wanda ya aiki da abin da ya sani, warathahu Allahu ilma ma lam ya'lam.
Na'am.
Wanda duk ya aiki da abin da ya sani to sai Allah ya gadar da shi ilimin abin da bai sani ba.
To alhamdulillah.
Kuma shine abin da Allah ke cewa wattaqullaha wa yu'allimukumullah.
Wa yu'allimukum. Alhamdulillah. Malam Kash, ga bayani mai daɗi an ɗauko, amma kuma lokaci dai ya mana halin nashi, ma'ana lokaci ya taho da lokacin da aka ɗaukan mashi wannan shiri ɗin. To kuma na gani dai a nan ne ya kamata mu dasa aya, sai idan Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon ganin lokaci na gaba, da izin Allah ta'ala za mu dawo domin mu ɗora bayani daga inda muka tsaya. To a madadin malamin namu Malam Muhammad Kabir Umar Wasagu, wanda darakta ne na makarantar Abdullahi ibn Mas'ud da ke birnin Kebbi a Najeriya, da kuma wannan gidan TV na Wisal Hausa da yake kawo muku waɗannan shirye-shirye masu ilmantarwa masu ƙayatarwa, da kuma ni da na jagoranci wannan shiri Musa Suleiman, da sauran dai abokanan aikinmu gurin ɗaukan hoto da injiniyoyi da sauransu, muke cewa wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, sai lokaci na gaba.
أنزل ربي القرآن نورا للناس وتبيانا.
نحيا بهداه وشرعته شيبا شبانا وفتيانا.
يا حامل آي النور فتى،
بشراك عطية ذي المنن.
بشراك عطية ذي المنن.